Kuma wannan tuhuma ce ma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewar wato bai samu nasara ba. Wanda duk zai wannan tunanin zai zama to yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam da rashin nasara wajen iyar da saƙon Allah da nasiha da isarwa ga al'umma. Kalla wa hasha, Allah ya kiyashe shi. Bal kamar yadda sahabbai suka yi shaida, mu ma muna shaida, nashhadu annaka ya Rasulullah qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin. Fa salawatu rabbina wa salamuhu alayka wa ala alika wa ashabik, wa salatu wa salamu alayka ya Rasulullah, wa sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi.
To, ɗan ƙara bole.
Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan sukuwa da zamiya da shehinmu kuma ɗaya daga cikin jagororinmu, malamanmu, Fadilatu Sheikh Doctor, ko mu ce Professor insha Allah, Abu Abdurrahman Bashir ibn Ali Ibn Umar yayi, hafizahullahu wa ra'ahu, wanda a cikin abin da bai kai awa ɗaya ba malam ya shayar da mu madarar ilimi da ta ƙunshi littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda dama matashiyar ita ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam game da nagartar sahabbai. To ya fassara mana nagartar a aikace a cikin hadisan, kuma ya ba da himma ƙwarai da gaske wajen kawo hadisan, musamman wajen ba da mahimmanci akan ma'anar da hadisan ke ɗauke da shi da kuma irin tarbiyyar da take cikin hadisan, tare da bayyanar da darajar waɗannan bayan Allah. Wanda malam yana da jarin abubuwa da yawa, amma iko Allah a cikin lecture sai ta taƙaita a iya hadisan kawai, wanda abin da na iya lissafawa ya kawo hadisin da bai gaza 34 ba, wanda iya wannan kaɗai ya isa a wallafa littafi a iya maganar da malam yayi. Kuma a cikin hadisan yake zuƙo mana fa'idoji da ƙa'idoji, wanda akwai ƙa'ida wadda malamin istinbadi da kansa yake juyar da ita zuwa ga ƙa'idojin malamai, ƙa'idoji guda tara ya cike mana kuma da ƙa'idar da Shehu, ƙa'idojin da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo guda 10 a dunkule, sai malam ya baje mana ƙa'ida guda ɗaya daga ciki, wanda su kansu wannan kaɗai ya isa a wallafa littafi a kai. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Duka abin da ya faɗa shine abin da ke cikin littattafan musulunci, shine abin da Malam Jamilu, Dr. Jamilu Muhammad Salisu ya mana bayani a jiya, a shekaran jiya, kuma irin bayanin ne Dr. Abubakar Muhammad Sani ya baje wani ɓangare nasa a lakcar jiya, kuma dai irinsa za a yi ta ci gaba da ci insha Allah a lakcar gobe ta masallacin Alfurqan ta shehin malaminmu Fadilatu Dr. Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, da kuma wacce ɗaya daga cikin shehunanmu, jagororinmu, malamanmu za su yi a jibin Allah ya kai mu a masallacin Ihya Sunna da ke Gwagwada, Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI. To yanzu insha Allah muna da ƙarin wani ilimin da za a zuba mana a cikin minti 15 a taƙaice, wanda ɗaya daga cikin jagororinmu shi ma kuma yayyanmu a fagen da'awa, iyayenmu a fagen karatu, yayyanmu a fagen da'awa, a fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi ibn Muhammad Getso Abu Abdurrahman. Ina gayyatarsa zuwa wannan kujera domin ba da tasa gudunmuwar a cikin mintunan da aka ambata.
Malam shi ma ɗaya daga cikin malamai ne da suka gama karatunsu digiri na farko a Jami'ar Musulunci ta Madina, ya yi digiri na biyu, ya haɗa da digiri na uku a Jami'ar Sudan, wanda ya tattara bahasinsa akan hadisan da suke magana akan Mahdi. Kuma malam chief lecturer ne, shine shehin malami, kamar a ce professor a jami'a ne. To a kwalejin tarbiyya ta jihar Kano ta Sa'adatu Rimi, kuma ɗaya daga cikin limamai ne na Juma'a a Masjidin Sahaba, masallacin Sheikh Muhammad ibn Usman. Muna fatan a cikin waɗannan mintuna 15 na malam, Allah zai masa jagora, da fatan Allah ya bashi ikon fa'idantar da mu. Fa tafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Manya-manyan malamanmu, ɗalibai, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa ɗalibai, kuma za ku yi mamaki a ce bajimin malami, malaminmu a Dr. Bashir Aliyu, a ce ya zo yi lakca, sannan a ce ni ne zan masa ta'aliki. Ina jin kuma za ku yi mamaki. Su ‘yan uwa da suka tsara wannan, ina jin kawai dai sun tsara bisa yadda ran suke so, amma ba abin da yake shine ya dace ba. Dr. Bashir malami na ne shekara 36 da na lissafa. Akwai MSS da suke shirya IBC 1986 a Bichi, kwaleji ta Bichi kenan. Aka shirya a lokacin, malamai da aka gayyata su lakta, mu da muka je tsawon sati muka zauna a wannan makaranta a matsayinmu na ɗalibai. Dr. Bashir yana cikin masu lakca. A wannan lokaci ba zan manta ba, akwai babban malamin, Allah ya ji kanshi, Lawal Abubakar, da ya zo zai lakca shi lokacin Muslim Brothers, wannan motsin ya fara zuwa, duk sai suka fice, wanda suke da wani fahimta ta daban suka fice daga wannan hall ɗin. Lokacin da Allah ya ji kan malam Dr. Abubakar, Dr. Aminu Dini Abubakar shi ma ya shigo zai yi, sai suka fice. Amma lokacin da Dr. Bashir ya shigo zai lakca, suka zo suka cika wannan ɗakin taro. A lokacin wannan 86, ku lissafa shekara nawa kenan yanzu? 36. A lokacin sonsomi-sonsomin abin da aka fara, an fara. Wannan mutumin da ya kawo abin da ya kawo a ƙasar nan, a lokacin su suka cika wurin, zaton da suke da Bashir Nasiru. Ana tafiya, Allah da ikonsa, Allah ya azurta mu da Dr. Bashir. Wannan tafiya ta su ya balle ya bata. Gashi nan yau ya zama bajimi na sunna, bajimi na wannan tafiya ta magabata. Duk wanda ya ji lakcan nan ya san Dr. Bashir, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya ƙara mana rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara mana irinsa. Matasa shekara 36 wasu ba a haife ku ba, ba ku san waccan guguwa ba da ta taso. To Allah Ubangiji ya taimake mu da yau irin su Dr. Bashir su ne suke tattaka waccan tafiya mara kyau. Allah ya azurta mu da irin su. Tun wannan lokaci yake a matsayin malami na. Akwai wannan lokacin yana jagoranci na limancin sallar tarawih, tun daga unguwarmu muke zuwa Gandu muke bin shi sallah. To kaga wanda ya zama malamin ka shekara 36 ya zo zai karanta, a ce kai za ka yi mai tarihi, kun san da gyara. Saboda haka ni Ababen da ya kawo mana na nagartar sahabbai da Annabi ya tabbatar masu. Ƙur'ani ya fara tabbatarwa, Allah ya tabbatar da nagartarsu, kamar yadda aka ji lakca daga ɗan uwa da ya gabata, Dr. Bashir ya zo ya kawo mana waɗannan hadisai masu ɗimbin yawa da suke nuna mana nagartar sahabbai da Annabi ya tabbatar masu. Ai ba abin da zan ƙara in dai ba so kuke in ɓata ba. Ni abin da nake so in ja hankalin 'yan uwa matasa a wannan tafiya da Allah ya zurta mana irin wannan malamai, da kuma wannan lokaci da muke ta rasa malamai irin waɗannan, ya kamata mu matasa, ko in ce ku matasa, in zan bayani da nakan ce mu matasa, amma yanzu matasan ne ma suke su fitar da ni daga cikinsu. To wani bin da nakan ce mu matasa, muka kalli irin su Dr. Bashir, zan ce mu matasa, wallahi mu yi karatun tanasu. Ku duba wannan masallaci na babban malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya tafi, ya tafi. Ga babban malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim, shi ma ya tafi. Shi kan shi Dr. Aminu Din Abubakar ya tafi. Tafiya suke ta yi. Ma Lawal Abubakar, Allah ji kansa, ya tafi. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Gumi ya tafi. Tafiya suke malaman sunna. Wannan nan kenan, ku tafi zuwa su Sheikh bin Baz, Sheikh bin Uthaymeen, kwanan nan ga malamin da muka rasa. Ya ƴan uwa matasa, wallahi abin da ke gabanmu mai karatun tanasu, mu dawo sauran malaman nan da suka rage mana, mu riƙe su, mu maƙalƙale masu, mu rungume su, domin su shayar da mu abin da Allah ya ba su kafin mu rasa su. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana ɗauke ilimi daga cikin al'umma, ba wai a ɗauke malami a zare mai ilimin a ce daje yana da shi bai da shi ba, ta hanyar mutuwar malamai. Malam wane ya mutu, malam wane ya mutu, to sai kuma a bar ba kowa sai jahilai, a shugabantar da su, a malintar da su, a limantar da su, daga nan su riƙa fatawa bisa jahilci, su ɓata su ɓata. Allah kakka nuna mana wannan zamani, Allah kakka nuna mana wannan lokaci. Lallai ƴan uwa, mu duba mu tsaya matsayin kawai garin Kano. Lokacin da muke tahowa daga unguwarmu zuwa biyu ke sallar Juma'a, ana nan mu tafi da'awa, ana nan mu tafi Bokabu. Yau garin nan ku duba yadda ya faɗaɗa, yadda ya bunƙasa, yadda yake cika, yake tumbatsa ta ɓangaren mazauna. To lallai akwai buƙatar matasa ku tashi ku karatu. Idan Dr. Bashir yana Alfurqan, da wahala ya iya zuwa nan ya yi karatu, ya garzaya ya tafi biyu ke, ya garzaya ya tafi Gadon Ƙaya, ya tafi can Rijiyar Lemo. Garin ya faɗaɗa, yana buƙatar irin su Malam Abubakar Baban Gwale, ire-iren su ɗaruruwa a garin nan. Ba don komai saboda cikar garin, wa zai riƙe can? Waɗannan mutane da Dakta ya ishara wanda suke ba sa ƙaunar Umar ɗan Khattab, saboda shi ba sa haɗa hanya da shaiɗan. Duk inda Umar yake, shaiɗan bai nan, shi yasa ba su ƙaunar shi. To suna nan fa su ma, yadda garin nan ke faɗaɗuwa, wallahi suna nan suna faɗaɗuwa a garin. Yadda wancan gari ya zama da suke, to ne ma suke su mai da Kano shine garinsu. Can Sokoto ta gagare su, Zaria, to Kano ɗin nan wannan da ba su son Umar ɗin nan. To ya kamata ashe ba Dr. Bashir ne kaɗai zai zama sarkin yaƙi Alfurqan ba, ba wane ne a can, a'a, Dr. Sa dole a cikin ku matasa sai kun tashi kun karatu. Garin nan faɗi yake. Yanzu ka ɗauki faɗin Kano, wanda yake ba Cirawa zai zo zai karatu a nan, in ya fara ma ba zai iya ba saboda nisa, musamman yadda tafiyar take. Ku duba gosulo yanzu da muka taho, wanda yake can 'Yan Kaba, can wajen Tamburawa, wanda yake can wajen abin nan Rijiyar Lemo, ya za a yi in ba mu faɗaɗa ba? Saboda haka ni ba ta'aliki zan iya yi a kan lakcan malaminmu ba, ta'aliki na a kan mu ne mu matasa. Allah ya mana ni'ima, ya ba mu dama, ya ba mu malamai, mu tashi mu riƙe su.
Mu tashi mu yi karatu na gaske wanda za mu iya ƙalubalantar abin da ake ƙoƙari a rushe na addini. A wancan zamani, in kuka duba, ana fama ne da wasu kawai, amma wannan wasu yau fa sun rarraba. Rubi fitintunu da suke tasowa, wa zai ƙalubalance su? Kai da kake da ƙur'ani, kai da kake da sunna, kai da kake da fahimtar magabata, wallahi kai za ka iya ƙalubalanta wancan. Waɗannan fuskoki masu albarka, 'yan uwa, ku gode ma Allah. Ba ni'ima irin ni'imar fahimtar addini, ba ni'ima irin ni'imar fahimtar sunna, ba ni'ima irin ni'imar fahimtar hanyar magabata, saboda hanya ce mai 'yanci. Ba ka jin akwai wani a gabanka da zai iya hana ka wannan fahimta taka ta sunna. Wallahi 'yan uwa, mu mun ɗan ɗanɗano lokacin bautar shehunai da ake cewa. Ku ba ku san wannan lokacin ba, lokacin da ba ka da ‘yanci, ba ka da huriya. Amma yau an sami dama, an sami ‘yanci, ka tsaya ka saurari karatu, tataccen karatu, madarasa, ko ta hanyar ka je wurin malam, ko ta hanyar ka saurara ya lakcocin da duk da ake live ake sa su, ko ka je ka sami memory ka zauna ka ji a natse, ko ka zo nan ka sake komawa ka sake jin wannan lakca ta doctor, za ka ƙara fahimtar al'amura. Wannan lokaci na ci gaba. Sannan ga wannan zamani da muke da shi na harkar kwamfuta, harka ta technology, ita kanta da awar tana buƙatar shigo da wannan ci gaban da Allah ya kawo mana. Idan da sai ka taso ka zo wurin malam a koyaushe za ka iya samun karatu. Zamanin sahabbai, idan sahabi majalisin manzo zai kuce mai, sai su kulla da abokinsa sahabi, ka je ka zauna ka rawaito mana hadisan da ka ji wurin manzo, in na dawo daga harkokina ka bani, ni kuma ranar uzurin ka zauna in ji. Haka lokacin sahabbai suke dan ka wani abu ya kuce musu. To yau mu zamanin wannan memory ɗin, zamanin wannan kwamfuta, yaya muke da abokanmu? Idan yau uzuri ya same ka, ka tafi Kaduna harkar ka ta kasuwanci, ko a'a ka tafi China, karatuttukan da dakta yake nawa aka tara maka wanda ba a yi ba da kai, ka zauna ka ji su a biya maka su. Muna wannan? A'a, sai mu riƙa karatu a sha ruwan tsuntsaye, sai mu riƙa halartar majalis na ilimi a matsayin yau in je a matsayin sha'awa, gobe kuma in tafiya ta. Ai karatu yau na gobe ya tsinke man. Malaman nan namu littattafai suke sa mana su faro shi min gilafi ila gilafi. Nawa ake sauke shi da mu? Za a fara littafi, ga dakta nan da zai tambaya ɗalibai nawa ya fara da su, nawa aka ƙare da su, wanda aka fara da su ɗin ma ba da su ake ƙarewa ba. Ya kamata mu dawo mu gyara. Allah ya yi mana ni'ima babba. Wannan tayyar da wannan ƙalubalen duk da ake magana, wallahi ba wanda zai iya ƙalubalanta shi ya kawo gyara da canji sama da tafiya ta sunna. Domin wannan hanyar ita ce Imam Malik yake cewa duk abin da bai gyara, wato duk abin da bai gyara zamanin, wato zamanin ba a koma kan wato abin da ya gyara zamanin manzo, to shine fa zai gyara zamanin su. Kaga in an bar shi an kama wata hanya ba ita ce gyara ba.